أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Lalle godiya ta tabbata ga Allah, muna yabo da godiya zuwa gare shi, muna neman taimakonsa, muna neman tsarin Allah daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi ba mai batar da shi, kuma wanda Allah ta'ala ya kaddara ya bar hanya babu mai shiryar da shi. Ina shaidawa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai, bai da abokin tarayya, kuma ina shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam manzansa ne kuma bawansa ne. Mun zo wannan masallaci na jami'a mallakar jihar Gombe don gabatar da sallan Juma'a tare da ɗan uwana, amini na kuma shugabana, gwamnan jihar Gombe Alhaji Muhammad Inuwa Yahaya. Allah ta'ala ya ƙara masa jagoranci, ya taimake shi akan daidai, ya kuma ba shi ikon ci gaba da gabatar da ayyuka da al'umma za su amfana. Allah ta'ala ya ɗora shi akan shaiɗan. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare shi daga sharrin shaiɗan. Dukkan wani abun da zai yi, muna roƙon Allah ta'ala ya kama hannunsa ya ɗora shi akan hanya wacce take daidai. Dukkan inda zai kauce ko ya yi kuskure, muna roƙon Allah ta'ala kada ya ba shi ikon kaucewa ko kuskurewa ɗin. A dukkan wani abun da ke da amfani ga wannan jiha mai albarka, Allah ta'ala ya ba shi ikon aikatawa. Dukkan wani abun da zai cutar da jiha, muna roƙon Allah ta'ala ya hana shi aikata wannan aiki ɗin. Na shigo jihar Gombe jiya don ziyara ta aiki da kuma zumunci da ta'aziyoyi. Na ziyarci mai girma gwamna, ɗan uwa Muhammad Inuwa Yahaya. Da safe muka yi taro a nan na Galaxy Backbone Limited. His Excellency ya ce, "Ina za mu yi sallah?" Na ce, "Zan yi sallah a jami'ar jiha." Ya ce, "Za mu yi tare." Don haka daga wajen taro na bi ofishinsa, muka taho da His Excellency wannan jami'a wata da ke jami'ar shugabancinsa ne, tun da jami'ar jiha ne. Muna kuma ƙara addu'a wa ƙasarmu gaba ɗaya Najeriya. Allah ta'ala ya ƙara mana zaman lafiya, Allah ya ƙara mana albarka, Allah ta'ala ya ƙara mana dukkan wani abu da zai kawo mana ci gaba. Dukkan wani abu na fitintunu ko tashin hankali, Allah ta'ala ya nuna mana ƙarshensa. A shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, muna roƙon Allah ta'ala ya masa jagoranci, Allah ya ɗora shi akan shaiɗan. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi riƙo da hannunsa zuwa ga abun da zai sa Allah ɗin ya yarda da shi. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara masa tausayin talakawa, Allah ya ƙara masa jinƙan talakawa. A dukkan abun da zai na alheri, Allah ya sauwaƙe masa. Dukkan wani abun da zai cutar da ƙasa ko addini, muna roƙon Allah kada ya ba shi ikon aikatawa. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara masa da sauransu duka mashawarta na ƙwarai. Allah ta'ala ya nisantar da su daga mashawartan banza. To, mun zo wannan masallaci don sallar Juma'a, kuma masallaci constituency ne na liman Dr. Tahir Inuwa Ibrahim. So da haka sai umurce ni da na yi limancin sallan Juma'a. To, kamar yadda ba zan shigo jiha gwamna ya ce a yi kaza a ce a'a ba, to idan muka zo masallaci kuma limamai su suke da mulki, so ba ma shiga masallaci mu yi musu da su. Jiya mun yi sallan isha da gwamna a cikin masallaci tare. Limamin sai ya bani umarnin na yi nasiha, sai na kalli gwamna na ce masa, to tun da liman ya yi umarni kuma a cikin constituency sa ne, ba ni da ikon da zan yi musu. So da haka ba ma musu da limamai a constituency su, matuƙar abin da suka faɗa din ba kuskure ba ne, kuma muna da tabbacin insha Allah ta'ala ba za su ce a yi kuskure din ba. Tunatarwa da zan mana a wannan khutba shine tunatarwa akan muhimmancin samun kyawawan ɗabi'u, ɗabi'u waɗanda suke kyawawa na musulunci. Yana daga cikin asara da muka yi a Najeriya, musamman arewacin Najeriya, wanda ya duba rayuwar da muke ciki shekara 40 ko 30 ko ma 25, ya duba yadda muke da kyawawan ɗabi'u a cikin wannan ƙasa na girmama manya, na ladabi, na tausayi, na kunya, na zumunci, na gaskiya, na riƙon amana, na kiyaye haƙƙin maƙwabta.
Na juriya, ya zo ya kalli al'ummar da muke ciki a yanzu na rashin girmama manya, na rashin mutunta na gaba da mu, na ƙarancin gaskiya, na ƙarancin riƙon amana, na ƙarancin zumunci don Allah, na ƙarancin tausayi, na kuma rashin kiyaye haƙƙoƙin makwabta, zai gane cewa wallahi al'azim muna cikin halin ƙaƙanikayi. A abin da muka tashi muka gada a wannan ƙasa na girmama manya, duk wani wanda yake anguwarku, ko ya kai mahaifinka ko ya kusa da shi, ko ɗan uwa ne ko ba ɗan uwa ba ne, idan ka tashi a anguwar ganin baba ake masa. Idan kuka yi laifi da ‘ya'yansa da ba nasa ba, iya da ikon ya kama kowa ya masa, ya ladabtar da shi. Kai kuma idan ana maka ladabin, ka san uba ne yake ladabin. A nan bai tsaya ba, gidanku idan akwai dattijo, ko gadi yake ko driver yake, ba ka kallon idansa ka ce masa Musa driver, sai dai ka ce baba driver ko baba mai gadi ko baffa mai gadi. Saboda me? Saboda duk da sana'ar da yake a gidan naku, kana ga sana'ar kaskanci ne, amma an ladabtar da kai, ka tashi kana girmama shi, kana mutunta shi, har ma kana kiran direba ko mai gadi a matsayin baba. Waɗannan su ne irin abubuwan da muka gada. Idan kun yi laifi, makwabci na iya shigowa gida ya kama kai maka bulala. In ka shiga ɗakin mahaifiya, ta fito da kai ta miƙa masa, ya maka ladabi, ya ladabtar da kai. Yau al'amari ya lalace. Dan makwabcinka in ka masa mummunan harara ya yi laifi, sai ka ji an kai ka ƙara kotu. Me yana yi wa ‘ya'yana wani irin gani-gani? Mun tashi ba ma mutunta waɗanda suke na gaba da mu. A society a da, tashin da aka yi, wanda yake gaba da kai ya kai ya haife ka, ba ka duba ƙabilarsa ko garinsa ko addininsa, ko da addinin ku ba ɗaya ba ne, kana kallonsa a matsayin uba ne. Wannan al'amura yau dukkanin musu ba mu da su. Na gaba da kai, abokin wanka zai kalli idan kai faɗi maganar da ba gaskiya ba ne, aboki ne nawa, ba ka iya kallon idansa ka ce masa ƙarya yake yi, sai dai ka ji ka yi shiru, don abokin wanka ma wanka ne. To a yau rashin ladabi ya kai matakin da yaron da bai wuce junior secondary school ba zai iya shiga Facebook ya kalli wani ɗan shekara 60 ya zage shi, ya aibata shi, ya tsine shi masa, wanda babansa kanin wanda yake zagi ne na biyar ko na shida a gidansu, amma zai iya aibata shi, yana ga shi ma yanzu mutum ne. Mun wayi gari ba a mutunta malamai, ba a mutunta sarakuna, ba a mutunta elders a cikin society, ba a mutunta dattawa. Saboda me? Saboda wannan ladabi da muka dashi da shi duka yanzu ya lalace, kuma kullum ƙara muni yake, ba gaba ake ci ba. Kai ka ce ba al'ummar da muka tashi a cikinta ba ne. A cikin hadisi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisi da ke cikin Silsilatul Ahadithi Sahiha, hadisi na 45, yana cewa: "Innama bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq." Ni an aiko ni ne, hikimar da yasa Allah ya aiko ni don na karantar da ku kyawawan ɗabi'u, na cika muku ɗabi'u kyawawa. Wato hikimar aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine ya karantar da mu kyawawan ɗabi'un nan. Wannan shine dalilin aiko shi zuwa gare mu. Innama bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq. Waɗannan ɗabi'un dan ya zo ya koya mana su, wanda muke wasa da su a yanzu, su ne dalilin da yasa Allah ta'ala ya aiko shi gare mu, ya zo ya karantar da mu ɗabi'u. Don haka in ka duba rayuwarsa za ka ga akwai girmama na gaba. Mu duba wasiƙa da ya aika Hirakul sarkin Rum a cikin Kitabu Badi'il Wahayi na Bukhari, a wani bugu ya zo a hadisi na 3. Ka duba wasiƙa yake tura mar, zai masa da'awa zuwa ga musulunci, amma ya ce ila azimin Rum, ila azimin Rum. Kalmar azim, wanda Allah da kansa ya ce shine al'azim, amma manzon Allah sai yake da kalmar al'azim bin nakira, yana siffata shugaban da yake ba musulmi ba ne, don me? Don ya kira shi zuwa ga addini. Kuma in ka bi wasiƙar za ka ga kalmomi na me? Na mutuntawa da girmamawa da kuma ƙoƙarin rarrashinsa don ya gane kyan musulunci, ya amsa, don a gudu tare a tsira tare a shiga aljanna tare. Shi yasa Allah ta'ala ya bayyana mana annabinsa da cewa wa innaka la'ala khuluqin azim a cikin Suratul Qalam aya ta 4, cewa lalle kai Annabi Muhammad kana kan kyawawan ɗabi'u, ɗabi'u kyawawa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi yana kansu. Duba littafin Shama'ilun Nabi, ka duba irin ɗabi'unsa.
Ka duba kyan ɗabi'unsa, wanda ɗabi'un nan yanzu duniya ya dace ta yi koyi da su. Ɗabi'u na gaskiya, ɗabi'u na riƙon amana, ɗabi'u na tausayi, ɗabi'u na girmama mutane, ɗabi'u na kunya, ɗabi'u na haƙuri, ɗabi'u na sadar da zumunci, ɗabi'u na son taimako, dukkan wani abu da yake ɗabi'a ce mai kyau. Idan ka duba rayuwar sai ka ga practical interpretation ne na wannan abin da Ƙur'ani ko sunna ta karantar da kai. Shi yasa Allah ta'ala ya ce lalle shi yana kan waɗannan irin ɗabi'un da ake so mu yi koyi da su. Shi musulunci gaba ɗayansa, idan musulmai suna da kyawawan ɗabi'u, wallahi al'azim wannan ya isa ya sa wanda ba musulmi bai gane kyan musulunci ya karɓa. Amma in ɗabi'u suka lalace, sai a wayi gari waɗanda suke musulman su ma addinin baya burge su, bare wanda ke wajen addinin ya sha'awan shigowa cikin addini ɗin. A cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu wasu kyawawan ɗabi'u guda uku, wanda shine ƙashin bayan magana, da ya ce dukkan mutumin da yake so Allah ta'ala ya so shi, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya so shi, ya ce waɗannan mutane dole sai sun kiyaye wasu ɗabi'u muhimmai guda uku. In kuntum tuhibbuna ay yuhibbakumullahu wa rasuluhu fahafizu ala khisalin thalathin. Yace in dai da gaske kuna son Allah ya so ku kuma manzon Allah ya so ku, sai kun kiyaye ɗabi'u guda uku. Hadisin iya cikin Silsilatul Ahadith Sahiha na Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah, hadisi na 2996. Yana cewa waɗannan ɗabi'u na farko ya ce ada'il amana, au sidiqul hadith, sidiqul hadith, gaskiyar labari. In dai kuna so Allah ya so ku, to ku zama masu gaskiyar labari. Duk ɗaci da kunci, kar kai zuƙi ta malle, ka faɗi gaskiya. Duk wanda kake tare da shi, babanka ne, mahaifiyarka ne, malaminka ne, abokinka ne, shugabanka ne, ya shaide ka da baka masa ƙarya. Ka duk wahala, duk yadda ba zai ji daɗi ba, ko da kuskure ka yi, ka yi admitting ka yi kuskuren, ka ba da haƙuri. Ya fi sa hankalinsa ya kwanta ya yafe maka, zan ya kalli ƙwayar idanka ya ce ba haka ba ne, ka ce wallahi haka ne, kuma shi ya san ƙarya kake yi. Kuma duk duniya babu ƙarya mai zafi kamar mutum ya riƙa maka ƙarya, kai ka san ƙarya yake, shi ya san ka san ƙarya yake, kuma ya kalli ƙwayar idan kai maka ƙaryar. Babu renin wayo da ya kai wannan. Shi yasa Annabi ya ce in dai kuna so Allah ya so ku, ku zama masu ɗabi'ar gaskiyar labari. A shaide ka akan in ka faɗa haka ne, ko da daɗi ko babu daɗi, haka take. Ba a ce ka ci mutuncin wani ba, amma daure ka faɗi gaskiya a kowane hali. Shi yasa mu duba yadda Allah ta'ala ya jarraba wasu sahabbai guda uku da aka je yaƙi ba su je su ba. A cikin Suratul Tauba, su Ka'ab bin Malik, su Murara, su Rabi, su ukun nan ba su je yaƙi ba. Sauran suka zo suka yi fiyayyen halitta ƙarya. Cikin Suratul Tauba aya ta 117 suka yi ta ba da labarai. Waɗannan uku suka zo suka gaya mar gaskiya, suka ce wallahi mu ba mu da wani uzuri, shaidan ne ya hana mu fita tare da kai. Suka yi admitting. Allah ta'ala ya kira labarinsu a cikin Qur'ani, laqad taballahu ala nabi wal muhajirin wal ansar. Aya ta 118 ya ce wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idza daqat alaihimul ard. Mutane uku nan da aka juya musu baya, su uku ne ba su je ba, sauran suka ba da uzurin ba gaskiya ba, su kuma suka yi admitting cewa shaidan ne ya hana su, ita ce gaskiyar. Akan wannan aka musu azaba, fiyayyen halitta ya hana sahabbai su musu magana, aka kaurace musu, iyalansu suka bar su suka koma gidajen iyayensu suka zauna. Bayan gari ya musu zafi, waɗanda suke maƙiya fiyayyen halitta suka aiko musu daga wata ƙasa, ku zo wajenmu, ku zo mu zauna tare da ku. Ba a rasa waɗannan ƙungiyoyi wanda suke ga wasu 'yan da'awar kare haƙƙin bil'adama ne, suka ce ku zo za mu ba ku mafaka, ku bar shi mana, me zai walakanta ku da me fi ku? Suka ce a ba za mu je ko ina ba, mu za mu zauna da fiyayyen halitta sai yadda ya damu. Bayan lokaci Allah ta'ala ya ce ya yafe musu. Waɗancan da suka yi ƙarya kuma Allah ta'ala ya yi fushi da su, ya la'ance su. Daga ƙarshe aya ta 119 Allah ya ce mana ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin.
Ya ku masu imani, ku yi takawa, ku zama tare da masu gaskiya. Kowane hali kuke ciki, ku faɗi gaskiya. Malam Sa'adu Zungur na cewa in za ka faɗi, faɗi gaskiya, komai taka jama ka biya. Komai ya faru gare ka, in dai gaskiya ka faɗa, to riba ka ci. Kuma ita gaskiyar nan ɗaya ce, kuma in an faɗe ta ba ta neman ado. Kamar da yake cewa gaskiya ba ta neman ado, ko na zaƙin muryar zabiya, ƙarya ne mai launi bakwai, ga fari da baƙi, ga rawaya, ga kore, ga kuma algashi, toka-toka da jasun garwaya. Amma ita gaskiya ita kaɗai ne ba ta neman ado. Kuma ya ce mu dai haƙƙin mu gaya muku, ko ku karɓa ko ku yi dariya. Dariyar ku takan zam kuka gaba da nadamar mai ƙin gaskiya, amma gaskiya ba ta neman ado ko na zaƙin muryar zabiya. So ita gaskiya duk ɗacinta, in ka faɗe ta, Allah ta'ala zai so ka. Akwai wuraren da aka yi istithna'i, idan kai sulhu tsakanin mutane ne biyu, a nan shari'a ta halatta ka faɗi maganar da abin ba haka yake ba don kai sulhu. An samu saɓani tsakanin Muhammadu da Ibrahim, ka yi ƙoƙarin a gyara, kana gamuwa da Muhammadu sai ka ce na gamu da Ibrahim, ya ce a gaishe ka, kuma ya ce da Allah a baka haƙuri, shi ya yafe ma, kai ma ka yafe masa. Sai ka je ka samu Ibrahim ka ce yanzu na garbar Muhammadu, wallahi ya ce a baka haƙuri, ya yafe maka, kuma kai ma don Allah ka yafe masa. Sai ka yi ta kai kawo tsakaninsu, kana faɗin labari mai daɗi, har ka yi ƙoƙarin haɗa tsakaninsu a fahimci juna, a yafe wa juna. In dan sulhu ne, shari'a ta baka daman ka faɗi abin da zai kawo gyara, ba ɓatawa ba, don a zauna lafiya. To yau kuma kishiyar haka ake yi, ba so ake a zauna lafiya ba, ɗabi'u sun lalace. Me kai kawon so yake ƙara sa gaba da rabawa, ba yi ƙoƙari ya ga an fahimci juna ba. Ga iyalinka ya halatta ka yi wannan. Ka ɗan ƙura a daka, ka sayo mata wani ɗan turare ₦3,000, tana ɗaga ka ce nawa ne, zaka ce 13,000. Mai gida, 13,000 nawa ne albashinka? To ai ke gimbiya ce, in kina ƙanshin nan ina jin daɗi. To a nan shari'a ta ma sauƙi. Abin da ya shafi gyara aurenka, in auren za a gyara, ta zo ta same ka kayi tagumi, kana ta me ya faru? Ce kawai tunani nake yanzu wata ran fa Allah ya ga dama sai ya ɗauki rayuwarki ya bar ni, yayi zan yi ne? Wataƙila kana tunanin bashin da ake binka ne, amma sai ka gaya mata haka, sai ta ce haba mai gida, Allah ya bar mu tare. To a nan ya halatta dan abin da za ka yi a gyara aure. Waɗannan wuraren shari'a ta ba da sauƙi a kai, amma koma bayan wannan cikin rayuwa wajibi ne mu faɗi gaskiya. In ko ba za ka yi faɗan gaskiya ba, ƙarya za ka yi, to gara ka yi shiru. Ko me zai faru, gara ka haƙura ba ka yi magana ba. Annabi ya ce na biyu, idan kuna son Allah ya so ku, a same ku da ada'il amana, shine duk amanar da aka ba ku ku kiyaye ta. Amana ne na magana, amana ne na mutum, amana ne na kadara, amana ne na dukiya, amana ce na matar aure da ka aura, amana ne na 'ya'yan da Allah ya baka, dan dukkaninsu amana ne. To duk amanar da aka baka, karkaci amana. In mace ne aka baka aure, to ka mutunta ta, ka mutunta iyayenta. Ko da ta ɓata maka rai, kar ka taɓa mutuncin iyayenta, duka kiyaye amana ne. In 'ya'ya ne, ka musu tarbiyya ta nagarta, ka sa ido a kansu ka sun zama salihan bayi, duka wannan kiyaye amana ne. Idan magana ce aka baka, amana ne. A sunna idan mutum, annabi ce idan mutum kana magana da shi sai yana gaya maka, sai yana dan kallo kada wani ya ji, idan tafata kawai sai juya haka, wato iya gaya maka abin da ya gaya maka nan bai so wani ya ji. Annabi ya ce to ta zama amana wannan magana. Ba sai ya ce ma kar ka gaya wa kowa ba, matuƙar ka fahimci abin da yake gaya maka na damuwarsa ko sirrinsa, yana kallon gefe da yake ƙoƙarin kauce wani ya ji, to amana yake baka. So dukkan wata amana da Allah ya bayar, in amana ce ta dukiya, in amana ce ta shugabanci, shugabancin nan limanci ne, ladanci ne, malamin makaranta ne, shugaban al'umma ne a ƙaramar hukuma, gwamna ne, minista ne, shugaban ƙasa ne, a kowane irin nauyi da Allah ya ɗora mana a kai, wajibi ne mu kiyaye amana. Shine ada'il amana. Na uku shine wa husnil jiwar, da kuma kyautatawa makwabta. Annabi ce in kuna kyautatawa makwabtanku, to Allah da manzansa za su so ku. Don haka in kana son Allah ya so ka, to ka zama mai kyautata makwabta, mai kyautatawa a cikin haƙƙin makwabta.
Abin da zai cutar da makwabcinka kada ka aikata shi. Ga hadisai da dama sunna ta hana karka hana dan uwanka ya jingina katangarsa jikin naka. Haƙƙin makwabta bai tsaya a wurin ba. Mu duba ko da hadisin da ya zo a cikin Silsilatul Ahadith Sahiha, hadisi na 47, wanda yake sanannen hadisi ne. Manzo Allah ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jara. Duk wanda ke imani da Allah da gobe kiyama to ya girmama makwabcinsa. Ga hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Muslim na 2686, da kuma yake cewa ma zala Jibrili yusini bil jari hatta zanantu annahu sayuwarrithuni. Jibril da ya zo mini, ji annabi, bai gushe bai yana gaya mun ka kiyaye haƙƙin makwabci, ka kyautata wa makwabci, ka kula da makwabcinka. Ya ce har sanda na yi zaton in ya ƙara dawowa saboda nauyin haƙƙi zai ce mini idan na rasu makwabcina zai gaje ni. Saboda yadda yake emphasizing haƙƙin makwabta, na fara tsammanin zai ce mini idan na rasu makwabci zai iya cin gadon dukiyata saboda nauyin haƙƙin. Kawai abin da nake tsammanin ya da ya gaya mun kenan, cewa Allah ya ce makwabci zai ci gadon makwabcinsa saboda haƙƙin nauyinsa yayi yawa. Wannan kiyaye haƙƙin makwabta din ne fa yasa a shekarun baya kake ga makwabta ba sa cin amanar makwabtansu. Makwabcinku ne a gida, amma saboda wannan haƙƙi din a matsayin uba kuke ɗaukansa. Makwabci na rasuwa a da, makwabcinsa ya ba da auren 'ya'yan gidan. Babanka za a zo neman aure sai ya kira makwabcin, sai ya zo a gabansu ake maganan auren gidanku, kuma su ma a matsayin iyayenku ne. Wannan yadda ta sa an tashi baka iya gane waye baffanka ko kawunka na haƙiƙa, waye makwabcin da ya zama kawu ko baffa, saboda da dama aka zama ɗaya saboda sanin haƙƙin makwabta, kuma babu wata alaƙa ta jini a nan kusa da ake iya gane ta. Makwabci idan ya ga kuskure gidan makwabci zai gyara. In abinci aka dafa ɗan abin sha'awa sai an zaga gida gida an bayar haƙƙin makwabta. Amma a yanzu ba haka bane. A gidanka rabon da a yi wani abin sha'awa a ba wa makwabci, don Allah kwana nawa ko wata nawa ko shekara nawa. Yanzu fa rashin kiyaye haƙƙin makwabta, mu da muke zaune a bariki, za ka iya zuwa anguwa makwabtan ka yi shekara 3 ka tashi baka san waye ma makwabcinka ba, saboda rayuwar ta canja. Da akwai sauƙi, ana taruwa ƙofar gida a ci abinci a yi ciyayya, wane fito da shi, wane fito da shi, sai a taru a ƙofar gida. A wurin ba a ma gane waye a gidansa aka yi abinci waye ba a yi ba, saboda kowa zai zo da abinci ne a baza a kan tire. Wani ma ba a yi abincin ba amma ba a ganewa saboda yadda ake cin abincin. To a yanzu wa yake maganan ciyayya bare a samu wannan danƙon zumunci, balle a gane gidan wane ba yi abinci ba, bare a gane wane iya da damuwa, bare a gane ina wane yau za mu ci abinci baya nan, me faru gare shi. Waɗannan abubuwa duka yanzu sun lalace. Kowa ya yi gini sai mu saka gate mu rufe, kana shiga sai a kulle kamar gidan kare. Haka muke duka mun shiga ciki. Wannan haƙƙin makwabtan babu. Akan ba da uzuri wani lokaci a ce akwai ƙarancin tsaro, na'am haka ne, amma dole kuma a fito da wani tsari da za a riƙa kula da haƙƙoƙin juna na makwabta. Idan ba za a yi ciyayya ba, daga lokaci zuwa lokaci don kyautata haƙƙin makwabta, in aka ɗan yi abun sha'awa a gidanka da Allah ɗiba a miƙa wa makwabta. Akwai haƙƙin makwabta. Mai yiwuwa abin da ake dafa a gidankan nan ƙanshin yana shiga cikin gidan, kuma hatsarin abinci, ƙanshin abin da ba za ka ci ba, ba a gidanku ake ba, ya fi daɗi akan na gidanku. Kana zaune a gidanku ana, amma na makwabtan sai ta da hankalinka, kuma wallahi ba za a baka ba yanzu. Inda da ne za ka yi tsammanin za a kawo, inda da ne sai ma ka shiga gidan sai a ɗiba a baka, saboda kai ma ɗan gida ne. To yanzu gidan da gate yake, in za ka shiga akwai baƙin kare, kana zuwa zai haushi, za ka shiga? Guduwa za ka yi. Ka je gida ka ga kare sai ka yi me kuma? Waɗannan abubuwa guda uku manzo Allah yake cewa idan muna yin su, in dai muna son wai Allah ne ya so mu kuma annabinsa ya so mu, to mu zama masu gaskiyar labari, masu kiyaye amana, masu kuma kyautata makwabta. A wannan hadisi manzo Allah ke cewa fa inna azal jari, domin cutar da makwabci, yamhul hasanat, na tafiyar da kyawawan ayyukan mutum, kama tamhu alshamsu, kamar yadda rana ke tafiyar da aljalid, wato abin da yake rana take bugunsa. Ko yanzu gini ne idan aka yi fenti, Idan rana na dukansa, yana koɗewa ko baya yi? In aka ɗauki daskararren abu aka sa a rana, tana narkar da shi ko ba ta yi? To Annabi ya ce haka haƙƙin makwabta ke cinye kyawawan ayyuka. In dai kana cin amanar makwabci, to sooner or later dukkan ayyuka na ƙwarai da ka aikata za ka ga a filin kiyama babu su. Gaba na biyu na tunatar da mu daga cikin kyawawan ɗabi'u a wani hadisi shine magana akan alhaya, kunya. Kunya na daga cikin kyawawan ɗabi'un musulunci da a yau suka mana karanci. Kunya na daga cikin kyawawan ɗabi'u. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi da ya zo a cikin Sahihul Jami, hadisi na 1603, yana cewa alhaya wal iman qurina jami'an, fa idza rufi'a ahaduhuma dhahaba al-akhar, wa fi riwayatin rufi'a al-akhar. Annabi ya ce da kunya da imani an gwama su waje ɗaya, haka suke, kunya da imani. Ga kunya ga imani, yadda ka san Hassan da Usaini haka suke waje ɗaya, a haɗe suke. Annabi ya ce duk inda mutum ya yi wasa aka zara ɗaya a zuciyarsa, to ɗayan baya zama, guduwa yake yi. So duk zuciyar da aka cire kunya, imani ya gudu a cikinta. Kuma duk zuciyar da aka cire imani, kunya ba ta zama. So da haka da wannan malamai ke bayyana duk mutumin da bai da kunya to bai da imani. Kuma duk wanda bai da imani ba ka samunsa da kunya. Saboda me? Saboda da kunya da imani are interwoven, haka suke a haɗe waje ɗaya, ɗaya baya zama babu ɗayansa. Wanda ya sa manzon Allah namiji ne ba mace ba, amma ga hadisai kusan guda bakwai a Bukhari da suke bayyana manzon Allah kunyarsa ta fi kunyar budurwa mace ta da, 'yar shekara 13 ko 14, da saboda tsabar kunya ba ta iya zama tsakar gida, take zaune a cikin tanti a ɓoye saboda kunya, ta fara al'ada. Kunyar manzon Allah ya fi wannan mace kunya. Ba fa kunya irin ta yanzu ba, duba kunyar shekara 30, 40 ko 50 ko 60 ga wanda shekarunsu ya kai. Saboda kunya, ka duba kunya take hana iyaye kiran sunan sirki, kunya takan hana a kira sunan uba, kunya takan hana mace ta kira sunan ɗanta na fari. Ka duba yadda iyaye suke da kunya. Kunya ya sa kowane mutum ya tashi a gidansu, ka tambayi kanka in ka kai shekara 30 ko 40 ko 50, a gidanku baka taɓa gane yaushe mahaifiyarka take cikin halin zarura da ba ta sallah ba. Ba wanda ke iya gane yaushe mahaifiyarsa ba ta sallah a gidansu. Kuma irin rayuwa da ta kunci, ɗaki ɗaya ne da ita, sai ɗan banɗaki, sai ɗan falo. A nan kuke taruwa in kun je makaranta an dawo, nan za a zo, nan za a ci abinci, wani lokaci ma baccin rana a nan kake. Amma kunya ta sa ba a gane yaushe ne ba sa sallah. Baka taba gane yaushe mahaifiyarka ta sha azumin watan Ramadana saboda me? Saboda darura na mata ba, saboda kunyarsu. Kunyar ta kai har kan yaya ana jin kunyarsu, ba sa iya gane darura ta iyayensu. Amma yau fa rasar kunya, wallahi azim akwai matan da ke posting suna al'ada a social media. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mace ta rubuta wai tana period yanzu, tana gaya wa duniya. Ta tashi gaban iyaye ko kakannin da ba sa iya barin 'ya'yan cikinsu a gida su gane me suke ciki. Ina kunyar take? In kwa babu kunya, to babu kuma imani da ya saura. Annabi yana da jin kunya. Duba irin mata da aka yi wanda Qur'ani ya ba mu labari, irin matar da ta zo ta kira Annabi Musa cikin Suratul Qasas. Waja'at ihdahu, faja'at ihdahuma tamshi ala istihya. Qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Allah ya ce ta zo tana jin kunya. Babanta ne aike ta, za ta zo wajen saurayi, amma da kunya ta zo ta. Da har kai auren, ina ka taba ganin fiskar budurwar da kake nema? Kana ma magana tana sunkuyar da kanta, ba ta iya yin magana. Amma a yanzu rasar kunyar, ba a ma yi auren ba, ta zauna a kan cinyarsa, an yi kalanda, kuma baban ne yake raba kalandar, ba a yi auren ba. Allah wadanna ka ya lalace shi. Shi yana ɗora hannu a kanta, kuma an manna kalandar a gidansu tun ba a yi auren ba. Kuma a zo bikin a riƙa rawa, a tara dattawa a wurin ana musu rawa, 'yarsu tana yi ko jikarsu suna gani, kuma iyayen ne a wurin suke zaune. Ina kunya take, ina addinin yake? Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Allah ya ba mu ikon koyi da waɗannan kyawawan ɗabi'u ɗin.
Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فيا إخوة الإيمان ويا أمة الإسلام، وخطباتنا في هذه الجمعة تذكرنا حول الأخلاق الفاضلة الإسلامية التي لأجلها بعث إلينا رسول الله صلى الله عليه وسلم، كما أخبرنا بذلك الصادق المصدوق صلى الله عليه وآله وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. ومدح الله عز وجل رسوله وحبيبه ورسولنا صلى الله عليه وسلم في المحكم التنزيل بقوله جل ذكره: وإنك لعلى خلق عظيم. لقد علم رسول الله صلى الله عليه وسلم أمته بهذه الأخلاق الإسلامية الفاضلة في أحاديث كثيرة التي لا تؤد ولا تحصى. ومن هذه الأحاديث يقول صلى الله عليه وسلم: إن كنتم تحبون أن يحبكم الله ورسوله حافظوا على خصال ثلاث. أولا، أداء صدق الحديث، ثانيا، أداء الأمانة، وثالثا، حسن الجوار. وهذا مما حسنه محمد ناصر الدين الألباني رحمة الله عليه في الصحيحة. يأمرنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بهذه الخصال إذا كنا نحب أن يحبنا الله ورسوله، فلا بد أن نتمثل بهذه الأخلاق الإسلامية. أولا، صدق الحديث. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. ثانيا، أداء الأمانة. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل. ثالثا، حسن الجوار. فلا بد أن نتمثل بحسن الجوار، كما قال صلى الله عليه وسلم: ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثني. وهذا مما اتفق عليه البخاري ومسلم رحمة الله عليهما. وفي حديث آخر: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على مصطفى وعلى عباده الذين اصطفى، صلاة وسلاما دائمين إلى يوم القيامة. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون، اللهم اجعلنا منهم. لقد سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أي شيء يدخل الناس الجنة، فقال صلى الله عليه وسلم: تقوى الله وحسن الخلق. ومن هذه الأخلاق الإسلامية الطيبة النبوية التي يجب علينا أن نتمثل بها، أو يجب أن يتخلق بها، يجب أن يتخلق بها الحياء. يقول صلى الله عليه وسلم في صحيح الجامع: الحياء والإيمان قرنا جميعا، فإذا رفع أحدهما رفع الآخر. وفي رواية: فإذا رفع أحدهما ذهب الآخر. في جوف أو في قلب الذي لا فيه الحياء لا يوجد فيه الإيمان. كل قلب الذي خلا من الحياء والله العظيم لا يوجد فيه الإيمان. وهكذا كل قلب الذي لا يوجد فيه الإيمان فلا يوجد فيه الحياء، لأن الحياء والإيمان قرنا جميعا، إذا رفع أحدهما فر الآخر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والأفاف والغنى. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تحول به علينا مصائب الدنيا. ومتئنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم أصلح أئمتنا وعلماءنا وشبابنا وولاة أمورنا. اللهم أصلح أئمتنا وعلماءنا وشبابنا وولاة أمورنا. اللهم أصلح أئمتنا وعلماءنا وشبابنا وولاة أمورنا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم تقبل دعاءنا ودعاء من سأل الدعاء.